Duk muminin kirki ranar mutuwarsa fata yake a tafi. Duk mutumin arziki ranar mutuwarsa fata yake a kai shi kabari. Duk bawan Allah da ya sadaukar da rayuwarsa wajen hidimar Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ranar da zai mutu fata yake a tafi. Yasa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake cewa isra'u bil janaza, ku yi gaggawa da gawa zuwa kai ta makabarta, ku yi gaggawa da gawa zuwa kai ta makabarta. Yace fa in taku salihatun, idan mutuniyar arziki ne, fa khairun tuqaddimunaha ilayhi, kuna kai ta zuwa ga alheri ne. Allah ka sa muna cikin irin waɗannan gawawwaki ya Allah. Wa in taku siwa zalik, in ko ba mutuniyar arziki bace, fa sharrun tad'unahu ala riqabikum. Annabi Muhammadu ya ce sharri kuke ɗauke da shi akan wuyanku ko kanku. Allah ka sa ba ma cikin irin waɗannan gawawwaki ya Allah. Saboda haka wannan shine shi yasa ake so ɗan adam. Wani mawaƙi na cewa waladatka ummuka yabna adamu bakiya wan nasu hawlaka yadhakuna surura. Yace fa amal li nafsika an takuna idha bakau fi yawmi mautika dahikan wa surura. Yace uwarka ta haife ka ya kai ɗan adam, kana kuka, dangi kuma suna murna suna dariya. Kai kana kukan ka shigo gidan bala'i, su kuma suna dariya sun samu karuwa. Yace to ina baka shawara ka yi ƙoƙari a samu akasi ranar mutuwarka. Menene akasin? Shine su suna kuka zaka tafi gaban Allah, kai kuma kana dariya zaka je gurin Allah don samun rahama. Kaga an samu akasi kenan. Ka zo duniya kana kuka suna dariya, zaka tafi lahira suna kuka kana dariya. Haka ya kamata ya zama. Yace amma wallahi in kai wasa aka ce ka zo duniya kana kuka kuma ranar mutuwar kama kana kuka, yace to bala'i ya samu bawa. Allah ka tsare mu gabaki ɗaya. Ba ku duba ku ga yadda ake cikin Ramadan, amma mutane suna abin da suka ga dama. Yadda ake cikin Ramadan mutane suna yin barna. Yadda ake cikin Ramadan ana wahalar da bayin Allah. Ku duba ku ga 'yan ta'adda, tun da Amerika ta yi sanarwa cewa za ta kawo hari Najeriya, duk wata harkar ta'addanci sanda ta ƙara nununkuwa a Najeriya. Da abubuwan nan sun lafa, da abubuwan nan sun ɗan yi sauƙi, da abubuwan nan sun ragu. Amma tun ranar da Amerika ta yi announcing kawo hari, daga nan aka sace matan Niger, aka sace matan Kebbi, aka sace kaza, aka yi kaza, aka yi kaza, aka kama mutum 100 kaza a kaza, aka kama mutum 1000 da kaza a kaza. Haka suke sakin bidiyo na cin mutunci da wulakanci. Ku duba wani bidiyo da aka sake wanda yake trending, yadda wasu 'yan ta'adda suka samu wani suka ɗaure hannayensa da ƙafafunsa, suka nemi zabga-zabgan bulali masu kamar itace a cikin Ramadan, suna tafkar bawan Allah nan yana kuka yana cewa don Allah ku yi haƙuri, yana jama'a ku taimake ni. Ɗan ta'addan nan yana tsalle yana taka wuyan bawan Allah nan jama'a, da rambut a kafafansa, manya-manyan takalma irin na sojoji, yana tsalle gaba ɗayansa yana dira akan mutumin nan, akan ƙirjin shi. Ta ya za a yi duniya ta zauna lafiya? Ta ya za a yi al'umma su gama lafiya? Ta ya za a yi Allah ya saurari bayi? Ana shiga haƙƙin wasu mutane, ana cin mutuncinsu, ana dukansu. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama dama ya faɗa, ya ce sinfani min ahalin nar, akwai wasu kalan mutane. Na farko ya ce ƙaumun, wasu mutane ne ma'ahum siyatun, a hannunsu akwai bulali, yadribuna bihan nas, suna dukan mutane babu gaira babu dalili. Wannan Annabi Muhammadu ya ce in ka gansu ka ce ‘yan wuta, bi nassi hadisi Rasulillah sallallahu alaihi wasallama, ‘yan wuta in ji manzan Allah. Haka kawai mutum bai ci maka ba, bai sha maka ba, ba abin da ya ma, ka tattara shi ka shiga da hijeji, ka raba shi da matansa, ka raba shi da 'ya'yansa, ka raba shi da kowa. Shugabanni suna gani ana ta ƙaryar ana ɗaukar mataki, amma talakan Najeriya da al'ummar ƙasar nan ba sa ganin wannan maganan mataki da ake cewa ana ɗauka.